Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake.
Da za ka je ba za ka je.
A ko a wajen parking ɗin nan ma dan tsaya, ba wani shige muku ciki zan. Bari in shiga cikin.
To me za ka yi musu? Kada ka cutar da ɗaya. Don in ka cutar da wani daga cikinsu, duk inda ka shiga a garin sai na kamo ka na danka ka ga hukuma.
Aha, ba yalla bai. A ina ga baka shaida ni ba ne, wannan gayan ba da kake gani dan uwana ne, ta yaya zan cutar da shi?
To ta yaya zan gane yan uwanka ne?
Wannan da kake gani, ni a Agege aka haife ni can jihar Lagos, shi kuma a Kano, baban mu ɗaya da ni da shi ba, to ta yaya zan cutar da shi? Ka san ai ban cutar da shi ba ko? To shine ai. Ai, har ma rako ta yi? Kai. Tabbas wannan ita ce take sa antina cikin mawuyacin hali. Kai? Gaskiya ne. Kana ji ofisa?
Subhanallahi. Alhaji Nura Kashi ne. In ɗauka kuma wani tashin hankalin ne. In ki ɗauka ban kuma san abin da zai faru baya ba. In kuma na ɗaga, me zan ce masa? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hello? Ɗana Alhaji Nura Kashi.
Tsaya, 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 tsaya tsoho, tsaya tsoho, ni ba ɗanka bane. Eh, ni ba ɗanka bane. Azzalumin tsoho macuci irin kamar mara tsoron Allah bai haife ni ba. Ba ka haife ni ba.
Alhaji Nura, wallahi ni ban zalunce ka ba. Ni ma yaudara ta aka yi. Wallahi ban taɓa tunanin zan zalunce ka ba.
Da Allah saurara, bana buƙatar daɗin bakinka, bana so. Saurare ni da kunnen basira. Kana ji na? Ka san Allah, naira ɗaya ta ba za ta ciwon kai ba. Na baka wa'adi ne kawai, iya wa'adin da ka ɗauka za ka damun da kuɗina. Idan har baka damun da kuɗina ba, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya hana nan ɗaure ka.
A yi haƙuri, a ɗan ƙara man lokaci.
Gafara can, azzalumin tsohon macuci irin ka.
Kash, ai mutumin nan naka ba shi da mutunci.
Rabu da ni da shi da latu. Ai tun da ba shi da mutunci, to wallahi na nuna ma ba shi, ni ma ba ni da mutunci. Sai ka ji, ka san Allah, idan kai wasa, kai wasa, kai sakaci, na rantse maka da Allah, watannin da suka rage ma a duniya, to wallahi za ka yi su a prison.
Haba Kash, sirikinka ne ba.
Rabu da shi, tsohon banza ne, macuci, azzalimi. Na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, na fi ka rashin mutunci. Ka damu da kuɗina, kuma billahi zan yi maganin ka. Ni kake zancen.
Ya yanki.
Dalatu, tun da uwata ta haife ni, ba a taɓa ɓata min rai, a dagulgula min lissafi da zuciya irin yadda tsohon na yi min ba. Wallahi da je likita ya auna jini, sai da jini ya kai 200. Sauran kaɗan stroke ya kama ni.
Gaskiya abin nan fa babu daɗi ba.
Dalatu, yarinyar nan ba ganin ta nake a ido na riyalil aini. Kyau iya kyau, diri iya diri. Na gama tanadi yadda zan kula da rayuwar yarinyar nan, yadda zan tarere ta mata cap cap. Kai! Tsohon na ya cuce ni. Allah, kuma wallahi ina gaya ma an cuci zuciyata, zuciyata gaba ɗaya ta mutu.
Gaskiya an maganin daɗi na nesa. Saboda tsabar mugunta fa, yarinyar nan a Nijar aka je aka aurar da ita.
Dalatu, dan Allah da ta damun da zancen nan, kar ka hargitsa min zuciya. Mutumin nan ya cuci zuciyata, ya cuce ni.
Shikenan Alhaji Kashi. Bar magana kawai.
A antina, ya kai?
Aboki.
Da ake ciki?
Lafiya lau, ya kake?
Aka ce mun kina bacci ai.
Eh wallahi, yanzu ma ban jima da tashi ba. Ya sa Hajiya da Baba Tala?
Lafiya kalau. Antina, ya na ga kina ta kuka ne? Ga hawaye na yana ta zuba a idonki. Can ma gashi nan wani dan guri eh.
Kuka kuma?
Eh, kuka A'a ba antina, ai ko ke baki fi ni sanin abin da yake faruwa a cikin idanuwanki ba.
Ba wani kuka da na yi.
Kowa ya ga fuskar ki ya san kina tattare da damuwa. Kina ji antina, na sha gaya miki cewa bai kamata ki bari makiya su cin miki ba. Saboda shi mutanen da kike gani na wannan zamani babu abin da suke so idan ba kansu ba, Allah wallahi.
Aboki, ni dai matsala ta ba ta da wata alaƙa da kowa.
Kina ji antina, ni na san ba ke ce kike sa kanki a cikin wannan halin da kike ciki ba. Dole wani ne ko wata. Amma kuma me ba komai, ai dama an ce sai bango ya tsage kadangare ke samun Hausar ta kuce ga ta nan ne. Ko ba haka ba?
Kuma waye yake son ya ganni a cikin matsala? Allah shi zai mun maganin shi.
Kar ki damu, ni da idona ma Allah ya nuna mun wanda yake so ya saki a cikin wannan halin. Da idona na gan shi wallahi.
Aboki.
Na'am.
Kana nufin ka san matsalata?
A haba antina, na sani mana. Idan ma ban san su duka ba to na san ɗaya daga cikin su. Allah ya nuna min shi da idona yau.
Mece ce matsalata, aboki?
A Sa'ada ce mana.
Sa'ada kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me hujjarka akan haka?
Kina ji na? Saboda Sa'ada da kike gani ku har yanzu bata warke daga sanda take wa Yaya Ahmad ba. Kuma Sa'ada za ta iya yin komai akan duk daga ta cimma burinta. Saboda wallahi Sa'ada muguwa ce. Wannan dalilin ne yasa sai da na bi diddigi na gano.
To, ko ma dai me take nufi a kaina, Allah ya fita, kuma shi zai min maganinta.
Haka ne antina, amma shi Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka ai, ko ba haka ba ne? Dole ke ma sai kin dan ko ba haka ba?
Magani waye za ya tallafe ni? Waye za ya zo ya ceto ni? Allah sarki, Allah ke da magani. Allah na kaiwa kukana.
Eh, ina jin ka. Eh. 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 Baba, ba zan taɓa faɗin haka ba, baba. Kuma duk abin da ka zama baba, ni ba zan guje ka ba. Amin baba. Amin baba. To baba, me kake so a yi?
To Aliko, a dai yi ƙoƙari don Allah. Wannan mutumin a bashi kuɗin shi, in aka bashi kuɗin shi shine, amma in ba haka ba mutumin nan bai da mutunci, ɗaure ni za ya fi Aliko. In ko ɗaure ni ku ne ke da jin kunya.
To shikenan. To ai baba, daman kai ka janyo kanka ai. Tun da farko fa Sai da muka faɗa ma ka nemi mutum mai mutunci ka ba 'yarka wanda zai rufa mata asiri. To amma yanzu gashi ka zo ka haɗa ta da wani, gashi na ya zo yana ci mana mutunci.
A'a, ai yanzu ba wannan maganar muke ba, Aliko. A maganar da muke wannan ai ta riga ta wuce. Insha Allahu ka zo a nemo kuɗi a bashi, ni na yahe maka wannan maganar. Eh.
To baba, na gode, Allah ya saka. Yanzu haka mota ta ce ta ɓaci, ta ɗan yi overheat, so in na yi ƙoƙari aka gyara, insha Allah ga nan zan ƙaraso. To na gode, baba. Hai. To, gashi nan dai shi dai babana ne, ba yadda zan yi. Ba zan biya masa ba, insha Allah zan yi ƙoƙari. Yawwa, tsaya tsaya da Allah. Na daidaita. Da Allah, sannu dai.
Yawa.
Da Allah, ko ka san wani gareji a area nan da ake ɗan gyara haka?
Eh, akwai har guda biyu ma.
Ok, to da Allah ka taimaka min mana ka kai ni guda ɗaya a ciki.
Ok, to an gama Alhaji, hau mu je.
To na gode.
Zafi soyayya.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Islamic lallai sun zagaye.
Kullum na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sami alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga sako.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. A yi haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
In kuwa haka ne aboki, lallai Sa'ada ce mutum na farko da ya kamata in zarga tana son ta zubar min da ciki.
Tabbas za ta aikata. Kuma insha Allah, kina ji na antina, Allah ba zai taɓa bata nasara ba Allah.
Amma mene mata ne? Menene laifina akan abin da Allah ya kaddara? Ni ban hana Ahmad ya aure Sa'ada ba. Allah ne ya haɗa ni da Ahmad, kuma ya haɗa jinin mu ni da shi. Me yasa take son ta zubar min da ciki?
Kina ji anti, kar ki damu. Zan yi maganin ta. Zan ɗauki mummunan mataki akan dama fa ni fa ba wai tuba fa ne ba kawai lamfo ne. Amma wallahi idan ba ta yi wasa ba ko akan ta zan iya dawowa ruwa Allah.
Da Allah kada ka ɗauki mataki akan ta aboki. Ni yanzu ma Ahmad nake jira. Ki dawo mu tarkata mu bar wannan asibitin. Dan babu abinsa da zan iya ƙara amfani da shi.
Shikenan, amma dai cikin bai zube ba ko?
Sun ce babu abin da ya samu cikina.
Insha Allah zan ci gaba da kula da ke, ko duk sharin mutum da sharin aljan Allah Ubangiji zai kare ki, kuma ni ma zan yi ƙoƙari a kanki. Kin gane antina?
Amma dai abu a hankali aboki. Kar ka damu, kar ka ɗauki wani matakin da zaka jawo kanka matsala. Kuma na gode da irin damuwar da ka yi da ni.
Ba komai, wai mu Sa'ada za ta yi wa haka kai?
Ah, kai ɗan tsaya da Allah, wannan kamar motar Ahmad. Nawa ne kuɗinka? Nawa ne kuɗinka? Eh?
Waye zai faɗan faɗa kaɗan ne ko da ba zan so ba. Zuciya kuka take, idaniya kuka suke, hawaye zuba suke, ganin safiya dare nake.
Ya dai?
Kalli waje.
Ban zauna, ina zuwa. Jira ni, ina zuwa.
Ahmad.
Tuna ne?
Allah, alhamdulillah. Na zo wuciya ne kawai sai na hango mota ka, na ce bari in tsaya. Allah sarki.
Wallahi ni ma na zo dan sayan magani ne a nan.
Na Fatima?
Eh, ai, a ni ne cikina nake dan ciwo haka. Shi ne.
Na magani yake?
Na bar maganin ma a ciki. Ban ga motar ka ba.
Wallahi na baro ta ne a can baya, na ce bari in je nemo makanikin da zai duba mun motar.
To.
Shine da na hango ka sai na tsaya.
Ayya.
Kai da waye?
Ni kaɗai ne mana, ka gani da wani ne kake tambaya na ni da waye?
Idan ba za ka damu ba, ina son ka raka ni wajen makanikin.
To ina zuwa, bari in ɗauko maganin.
To mu je mana.
Ɗauko maganin ne shi ma sai ka raka ni? Allah, bari in ɗauko kawai mu je.
Ya gamu ne?
A'a, bai gamu ba. Ki hau adadin sahu, ki wuce. Kin fahimta?
Me yasa?
A'a. Wai motar shi ta lalace? Kada ya shigo ya same mu, kawai ki hau mashin ɗin ki tafi. Eh, ba ni maganin.
Amma me yasa ba za ka bar maganin a hannuna ba?
A'a, kar ki damu. Idan na gama da shi, I will call you. Ina kuma ka shiga na fito ban ganka ba.
Eh wallahi, bayan ka shiga to kawai sai wannan mai makanikin nan, eh, mai gyaran mota, sai ya ce mun shi yana wajen motan. Eh, so shi yasa ni kuma na ce I don't want to keep him just waiting like that.
To amma da sai ka kira ni ka gaya min ayi.
Sorry, da Allah ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri.
Kawai ka wani ɓata min lokaci a banza a wofi. Duk da ma dai gyara min wasa na kai da kan ne muka lalata mu. Sani da sa idan tsiya amma da Allah da ni.
Amma baka da tabbacin cewar Aliko ya ga fitowar mu?
Bai gama ba. Saboda ai sai na dudduba kafin mu fito. And I'm very sure ba zai taɓa zargi na ba.
Ba mu buƙatar wannan.
Me yasa?
Saboda bai kamata a ce mu ajiye wani rekod da zai nuna Fatima cikin ta so zubewa a baya ba.
Wato ni fa ba wai Fatima ce ba na so ba, a'a. Cikin da yake jikinta ne.
Na sani. Amma na san fa kana son Fatima.
Kuma baka buƙatar ka jaddada mu, me yasa kuma kake son sake gaya mu?
Waɗannan magungunan, kin tabbata dai ba za su cutar da ita ba ko? Saboda in dai za a iya samun matsala, to gwamma kawai a haƙura kawai a bar cikin nan, magana zubar da cikin ma a bar shi.
Ahmad kenan. Kar ka damu. Wannan magungunan babu wani magungunan cutarwa a ciki. Magunguna ne wanda likita ne kai tsaye yake ba da su. Kar ka wani damu. Idan ta sha cikin kwanciyar hankali, komai zai wakana. Tamkar a cire allura ne daga nama, kaga babu abin da jiki zai yi ko gangar jiki zai yi.
Ke ya dai? Ya aka yi?
Ni mai shara ce, na zo in rage dattin ɗakin ne.
Ba dai wani abu a tattare da ke ko?
Ba komai aboki, wannan ita ce take mana share-sharen wajen nan. Ko kusa ne ma bata taɓa zuwa ba.
A saboda kin san ai na sha alwashin duk wanda yake so ya cutar da ke sai inda ƙarfi na ya ƙare. Shi yasa kika ga na tambaya. Shikenan, ki ci gaba da aikin ki. Amma ina waje, ba inda zan je har sai an sallama antina.
Ƙanin mijina ne. Tsaro yake bani.
Hajiya, tsaro kuma? Me za a yi miki? Ikon Allah.
Kin ga, ke dai ki aikin ki kawai.
Allah dan Annabi Aliko. Don Allah, don Annabi Aliko. Ɗana, ka taimaka min dan Allah, ka ruwa min asiri. Ka taimaka ka nemo kuɗin nan dan Allah, dan Annabi ba su kuɗin su.
Baba, wannan kuɗin fa wallahi suna da yawa. Idan fa har na ce zan biya wannan kuɗin baba, wallahi ni ma zan tagayyara. Dan ina ganin kuɗin da na mallaka ma ba zan iya biyan wannan kuɗin da su ba. Kuɗin da ka karɓa baba suna da yawa.
To Aliko, da ka takayyara. A kuma ka bari a ci mutunci na. Amma Aliko, ka ga wani Aliko kotu za a kai. In aka kai ni kotu Aliko za a ɗaure. In alƙali ya ɗaure ni gidan yari za a kai ni Aliko, ka taimaka. Ka ga gidan yari da kayan iska ga kauraye Aliko har da 'yan bindiga, amma da gidan na fasa Aliko ka dai shiga mummunan hali Aliko. Amma Aliko, ko da yayi maka da dai Aliko ya kamata ka biya ma wannan bashin kuɗin Aliko.
Baba, wannan kuɗin suna da yawa. Sai dai ko in za ka roƙe shi ya rage ko da rabi ne ma, ni zan yi ƙoƙari in samu sauran sai in biya shi.
To Aliko, ai abin da kuka yi mashi ne Aliko ya yi muni da yawa.
Baba, wannan abun fa ba laifin mu ba ne. Wallahi duk laifin ka ne tun da fari baba. Ita wannan yarinyar ƙanwar mu ce. Mu duk ƙoƙarin mu mu yi ƙoƙari mu taimake ta ta shiga gidan mutunci, ta fita a cikin ƙunci ko kuwa in ce ta fita a cikin halaka. Shi ne fa, ba wani abu ba.
To yanzu Aliko ni zai kuma da cikin halakai. Zai kamar da cikin halakai Aliko.
Baba, dama akwai inda zan je ne sai na ce bari in zo amsa kiranka.
To.
Shi yasa na biyo ta nan. Ko ma me kuka yi da shi sai ka faɗa min daga baya.
To, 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 to Aliko. To wannan mutum baya da mutunci, baya da raguwa. Kai, kai. In jarraba an ka ko na same shi. Kai. Ba iya sauraron muryar mutumin nan ta waya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mutumin nan baya da mutunci, baya da raguwa, baya da arziki. Kai.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayinki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Kusa kowane marhaban muke yi.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Alhaji Rima Ɗanzaki, shugaban shahararriyar cibiyar haɗa magungunan gargajiyan nan ta Ɗanzaki Herbal Home and Cure Center. Cibiyar da ta shahara wajen haɗa magungunan gargajiya, sassaƙe da sauyoyi da kuma ganyayyaki. Kamar yadda kuka sani, a wannan karan ma sun sake yin bincike akan irin larurori na zamani waɗanda suke damun al'umma. Cibiyar Ɗanzaki tana kira ga mutanen da suke fama da larurar jan sanyi, maza da mata. Da yawa mutane sukan kasance a cikin larurar sanyi amma ba su sani ba. Ta hanyar sanin alamominsa shine kadai zaka iya sanin cewar ka kamu da wannan ciwo. Ciwon sanyi shine ke sawa idan mutum yana fitsari ya dinga jin zafi, ko kuma fitsarin ya dinga zuwa kaɗan kaɗan yana raguwa idan ka gama fitsari, fitsarinka ya dinga canja launi, ko kuma idan ka gama fitsari wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka. Ɗa namiji ya dinga jin zafi idan ya zo inzali akan mazantakarsa. Yana ɗauke sha'awa ga ɗa namiji baki ɗaya. Rashin ƙarfi ko rashin kuzari a yayin mu'amala da iyali yakan iya sawa sinadarin ka ya dinga raguwa, ko ya dinga sawa mazantakarka tana motsewa tana komawa ciki. Yakan haifar da ƙuraje masu fashewa. Hakan yake faruwa ga iyayenmu mata idan sun zo ganin baƙonsu, zai kasance yana zuwa yana ɗaukewa, ko kuma yana zuwa musu marasu ta dinga musu ciwo mai tsanani, ko ya dinga zuwa guda guda, kan hana su samun rabo idan an yi aure a ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da samun ƙaruwa ba, ko kuma idan an samu ciki ya dinga yawan ɓarewa. Baya ga haka, akwai mutanen da suke samun matsala ta ɓari ɗaya daga jikin mutum ya daina aiki. Akwai mutanen da suke fama da matsalar lalurar jijiya, wanda zai kasance mutum baya iya tafiya mai nisa sai da sanda, ko baya iya tafiya mai nisa sai ya zauna ya huta, ko kuma mutumin da baya iya ɗaukan abu mai nauyi da hannunsa. Wannan cibiya ta Ɗan Zaki, jihar Kano za a same mu a Brigade Sabuwar Kasuwa. A jihar Lagos za a same mu a Obalande by Ajani Street. A jihar Nasarawa za a same mu a Nasarawa Eggon kusa da gidan mai anguwar Areshi. A Zaria za a same mu a Dogarawa kusa da Sakatariya, ko kuma a lambobin wayar mu kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode, sai kun zo.
Ka ce min kuma ka samu mai gyaran.
Yes, ya ma tafi da ita garejin zai je ya gyara. Amma kuma ya ce min mota za ta kai gobe. To amma tun da kai kana wajen Fatima, ai ba damuwa, ni ma ba daɗewa zan yi ba. Zan dawo.
To ka zo, ina asibitin. Ka zo ka karɓa, ni sai in yi waya a kamun wata daga gida.
Okay, thank you.
Ni fa ban yarda da Aliko ba saboda yadda yake ta bibiyar ka.
Normal ne wannan ai. Shi a haka yake. Duk lokacin da ya shiga cikin damuwa, to ni yake nema.
Wasu.
Kika ce guda ɗaya ake sha ko?
Eh.
So ba na so ya zo nan ya same ni. Na so in tafi.
Eh, daman guda ɗaya ɗaya ne. One dose ne. 11 kawai ya wadatar.
Okay.
Amma Ahmad, na kasa yadda da wannan abin da za mu aikata.
Ni ne ya kamata in faɗi haka ba ke ba.
Ahmad, kar ka manta ni fa ma'aikaciyar lafiya ce, a dokar mu wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Ko dan babu abin da so baya jawowa.
Kada mu prolonging wannan magana. Ba na so ya zo ya same ni a nan na gaya miki. Na fi so idan ya zo ma ya same ni ina gurin Fatima.
Ok, idan ka je sai ka ɗauke ta ku tafi, sai ta sha maganin a gida.
Me yasa?
Saboda nan asibiti ne, kuma duk wata alama da aka gani za a iya kawo mata agaji. Kaga ya kamata ku tafi gida ta sha a can.
Amma kuma kika ce min babu abin da zai same ta.
Babu abin da zai same ta, amma dai ka san cewa duk zubewar ciki ko yaya za a ɗan ji ciwo. Ka fuskanta? Ka kwantar da hankalinka, ciwon ɗan kaɗan ne, amma ina so ka ɗan yi delay kafin ka kawo ta asibiti. Kaga kafin ka zo lokacin aikin gama ya gama ko?
Ah, Sa'ada, ina so ki tabbatar min da cewa wannan maganin ba zai ma Fatima illa ba dai ko?
Babu abin da zai wa Fatima illa kawai ya zubar mata da ciki. Kar ka wani damu. Amma
A'a, kin ga kar ki min wata tambaya akan wannan magana.
Yawwa, Anti Fatima.
Lafiya kai wani irin shigowa?
Eh, da akwai matsala fa, akwai maganar da nake so kina ji na. Nake so na faɗa miki. Da abin da nake so in gaya miki.
Rafi, ka hauro ka zo ka karɓi ko kuma bari ga aboki zai kawo maka. Ka bari kawai ga abokinan zan bashi kin ya kawo maka. Ya so sai ka riƙe motar har lokacin da za ka gama gyara taka motar. Aha. Kai ashe kana nan? Ka kai ma Aliko wannan ki yana na ƙasa.
Yana can ƙasa kenan.
Eh.
Aboki.
Gashi ya ce a kawo maka.
To ya mai jikin?
Eh, jikin da sauƙi sosai.
Da sauƙi?
Eh.
Aboki manya.
Zan yi magana da su tunda na ga jikin naki ya yi sauƙi. Ya kamata su sallame mu mu koma gida.
Yi wallahi ni ma na gaji da zaman asibitin nan, gida nake so na koma.
Ina ce da yanzu ba kya jin komai.
Eh, jikina bana jin komai. Sai dai ciwon da ke cikin zuciyata, wanda babu wani likitan da ya isa ya bani maganinsa sai kai.
Kar ki damu. Idan muka koma gida, za mu magance duk wasu matsaloli. Ni kaina zuciyata akwai abin da yake damunta. Amma dai sai mun koma gidan dai.
Ahmad.
Kin ga, ki shiru kar ki furta komai sai mun koma gida sai ki zazzage duk wani abin da yake damunki. Yanzu bari in je in same su kafin nan ki tashi ki ɗan watsa ruwa ki canza kayan nan.
To shikenan.
Ah, aboki.
Eh, a gai.
Tsaya mana, bari in duba ko akwai abin da ya manta in baka ka kai mishi.
To da Allah bro kai sauri saboda akwai abin da zan yi a ciki.
Wai saurin me kake ne haka?
A kawai kai dai kawai ka bari kai sauri kawai.
An yi smile. Yi kamar kana kashe recording ɗin da ka sa.
Ha wannan. Hawa.
Eh. Kana ji na? Ok to, ka tabbatar an gama komai da komai ko? Wallahi da hannu a mota fa. Amma tun da an riga an gyara kawai shikenan. Eh. It's okay, it's okay, ba damuwa.
Na ji kamar kana cewa wai za a kawo ma motar ka.
Eh wallahi ya riga ya gyara motar, to kaga no need of ma tafiya da motan. Kawai.
Amma Dai gaskiya ka ɗan ajiye ni ba gaskiya.
Kai haƙuri mana, haba aboki. Gashi ka kai mishi, ka ce masa kawai zan same shi a gida.
Ai saboda na san kai yayan nawa ne shi yasa, amma dai ka haƙuri in maganar ta ɓata ma rai kawai.
Aboki. Aboki.
Ahmad.
Na'am Fatima.
Akwai magana da nake so mu yi da kai.
To wace magana kenan?
Akwai wacce nake zargi akan rashin lafiyata.
Wace ce wannan?
Ka bari idan mun koma gida su yi magana.
Me yasa ba za mu yi maganin yanzu ba?
Saboda za mu tattauna magana cikin natsuwa.
Ina ka tsaya tuntuni?
Eh, na je na same shi yana ta waya ne, kuma kawai ya shiga mota daga ƙarshe yana ta duba dube. Ya ce wai za a kawo masa makullin motarsa ne kawai ya ce a kawo ma.
Wa me yasa Aliko yake raina mun hankali ne a cikin kwanakin nan? To me yake nema a cikin motar?
Wallahi ni ma ban sani ba, ina gama kawai dai wani abu yake duba.
Ahmad, tunanin me kake yi?
Ba komai. Tashi ki shirya ki canza wannan kaya mu tafi.
Tafiya za mu yi?
Eh.
A me yasa ba?
Tambaya ta kake me yasa?
A shi kenan.
Mu fita waje da Allah ta shirya canza. Kai wai aboki me yake damun ka ne?
A ba komai kawai ka san yanayi na stress ne kawai da kuma yanayi na aiki, amma banda wannan ba wani abu.
Stress kuma? Wai aikin yana da wahala ne? Abba kuma ya ce min ba wani wahala ne da shi ba.
Eh to gashi nan dai dan ma na haɗu da wani manaja ɗan baƙin ciki. Ko da yake ma yanzu mahassadan ma kana tare da kai a kusa da su ma a kusa da kai ma za ka iya samun su shine kawai.
Kamar ya ban gane mai maganar kake nufi ba.
A ba komai kawai.
Ko dai ba ɓangaren abban ba ne?
A ba babban yaya, a Abba Tayar mutumin kirki ne. Wannan mutumin kirki ne ko lokacin sahabbai wannan ai za a iya sa shi a tabi'u tabi'una. Wai dai shi dai na san shi dai kawai dai na san duhu ya dirrintsi yana kula da iyalinsa.
Na ce da komai ka ce ba komai. Gashi yanzu sai ya da maganganu kake.
Kai ko tunda ya ce ba komai ya kamata ai ku bar wannan maganan ba wai ku yi ta dragging ba.
Gaskiya ne mutuniyar kirki gaskiya ne. A gode.
To ni dai aboki ba na son ka je kana faɗa da mutane a wajen aikin ku, don Allah ka rage wannan faɗa. Ka ji ƙanina? Ka kwantar da hankali ka dinga zama da kowa lafiya, ka ji?
Haba anti, ai na rage zuciya. Ai yanzu ba ni da zuciya, da da ne da ba yanzu sama da mutane nawa suna kwance a asibiti ba. Na rage yanzu ai.
Suwa kenan? Abokan aikin naka?
A ko ma dai suwaye kawai.
Ba cikin da ke cikin Fatima ba ne bana so. Sai Sa'ada ta ce, na san kana son Fatima. Baka buƙatar jaddada mini, but me amfanin sake faɗa mini? Ahmad ya ce, ba na son wani abu ne ya samu Fatima ne Sa'ada. Idan har magungunan nan da kika saya da aka saya za su iya cutar da ita, ina ga tun wuri ya kamata a bar maganar zubar da cikin nan. Ka gane sai ka ɗan kallo wajejen rediyon ne.
Kar ka damu. Kar ka damu, kana ɗan kallon har da wayarka. Kar ka damu. A cikin ledar nan babu wani magani na zubar da ciki ba ne kai tsaye. Magungunan da likita ne kaɗai zai iya haɗa su kuma za su zubar da ciki a sauƙaƙe kamar dai zara allura daga jikin nama. Eh, sai ta ce, ka san ba abin da zai sami gangar jiki. Aliko ya ɗora hannu biyu cike da mamaki a bakinsa. Ka gane? Why? Sai dialogue ɗinka.
Why? Why? A'a. Why Ahmad? Wai me yasa shi Ahmad yake so a zubar da cikin Fatima nan ne dan Allah? To ko ba da aure suka samu cikin nan ba ne? Kai, no, no. Ahmad ba mazinaci ba ne gaskiya. To amma kuma ko da zina aka yi aka samu wannan cikin, bai kamata a zubar da cikin nan ba.
Kin san me kika iya dafawa?
Na sani mana.
To in kin sani ki gaya mu.
Farfesun kayan ciki ba gashi kana ci ba.
Okay.
Wai ni kam yaron da ka turo ɗazu ya kawo nama waye shi?
Ƙanina ne.
Ƙaninka kuma?
Ƙwarai.
Amma ban san shi a dangi ba.
To ai ni ɗan dangi ne. Ba lalle ba ne ki iya gane kowa kuma ki iya shiyar kowa.
Lallai. Na gode. Me ya kawo zancen gori kuma ni ba yar dangi ba ce kenan?
A'a. Ni fa ba gori ne miki ba. Amma in kice na yi gorin ma ai ina ganin ba laifi ba ne saboda tunda muka yi aure in yar dangi ce ke ban taɓa ganin yayinki, kawunanki ko wasu gwaggwanki ko kuma ƴan uwanki dai sun kawo ziyara ba. Ko kuwa?
Inna lillahi, me ba ne min kam. To amma kuma ai ka san cewa ni yar Kamaru ce. Tsakanin Kamaru kuma da Najeriya ka san akwai tazara. Kai kuma ƴan uwanka a ƙasa ɗaya kuke, bayan ƙasa ɗaya ma gari ɗaya, anguwa ma kusa da kusa. Kaga dole tsakanin na da ni da kai akwai tazara sosai.
To yanzu ni za a gaya wa Kamaru? Ni ma ba za ta hance min Kamaru ba. In kin ba da dama me zai hana ni ma in je in ziyarce su na je?
Ni dai ba na son rigima.
Ba maganar rigima ba ne, kawai kin gane I don't like irin wannan.
Ba ni wayar mu ga me na samu ko wani katon alert ne ya faɗo.
Eh shine bari in duba in gani miliyan nawa ne ya shigo. Ga nan na shigo gari. Zan zo gida in same ki. Ni ne Alhaji Mas'ud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wane ne?
Amma Balkisu, Allah andi Allah ya isa tsakanina da ni da ke. Ɗazu ɗazun nan fa kika gama min alƙawarin cewa kin bani sati 2 fa. Kafin sati 2n har kin bashi nomba na? To gashi nan har ya min text ya ce min yana Kano kuma zai zo gidana. Yanzu ya kike so na yi da Alhaji Masa'udu dan Allah dan Annabi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi, kin cuce ni wallahi. Yanzu Alhaji Masa'udu ya zan yi da shi dan Allah dan Annabi?
Alhaji Masa'udu. Waye Alhaji Masa'udu?
Aboki, ka je ka duba ka gani idan Hajiya ta fito daga wanka, ka zo ka gaya min. Ina so mu je gurinta da ni da Fatima. In tabbatar mata da cewa babu wata matsala tsakanina da ita.
To shi kenan.
Ahmad, kana nufin zaka dawo min da farin ciki na?
Fatima, ki kaddara farin cikinki ya dawo.
Dawowa na dindindin har abada.
Ka nemi zaman lafiya, ka kyautata tarbiyarka.
Sa'ada, wallahi ba zan bar ki ba.
Ka nisanci hitina don ko an yi ɓanna, kal a zalunce ka, daidaita fataucinka.
Wallahi ba zan bar ki ba. Allah.
Kada in manta, ɗazu likita ya ban magungunan nan asibiti, ya ce idan muka dawo gida ki sha.
Ai akwai maganin da likita ma ya bani, suka ce in sha shi kafin na kwanta.
Wannan ɗin ma an ce ki sha, na ƙarin ƙarfin jiki ne da kuma ƙarin ƙarfin magani. Kai, amma kai wani irin mara hankali ne. Kullum in zaka shigo ba sallama kawai kake banko ƙofa kana shigowa.
Na fa faɗa maka ka daina irin haka, asibiti ma sai na maka wannan magana.
To ai ni sallama ce ban gama koya ba.
Oh to, Islamiyya ya kamata a mai da kai, ba wai gurin koyon aiki ba.
Shi kenan ma wallahi babban yaya. Allah ya taimaka.
Ta Allah ji wani mahaukaci da Allah, domin da ka zubar da magani kuma kana tattakawa da Allah.
Sorry bro.
Wani irin shakili ne wannan?
Sorry.
Ka yi haƙuri ka daina wannan faɗan. Na ga akwai wasu magunguna a cikin ɗaki, kuma ai za a iya samun wani.
Ina san zan samu? Ka kira da Allah, matsa da Allah.
Kada ya kuskure ya baki wani abu ki karɓa ki sha. Ina gaya miki.
Me yasa aboki?
Ni na gaya miki ki yi hankali.
Ki je ki nemo min wasu mu haɗu da ke a cikin daren nan ki bani. Wait, ba Aliko ba ne, wani shashasha ne bayan ya zubar ma har kuma takawa ya da kafan shi saboda jakanci da rashin hankali. Don girman Allah ki tashi a daren nan ki je ki nemo min duk inda za ki samu mu haɗu da ke a daren nan in karɓa.
Wannan shine iya abin da zan iya gaya miki kenan in kin yadda.
Aboki, idan har kana son na yarda da magana ka, to ka min bayani tukunna mana. Aliko kuma? Hello, Aliko, ina wuni?
Ah, kuna tare da Ahmad ne?
Ahmad, a'a. Yanzu dai ya fita.
Kina ji na? Tunda dai baya nan, zan tura miki wani audio. Na tura miki audio ke kaɗai zaki ji, dan Allah kar ki bari ya ji. Ai wallahi sai na tona duk wani azzalimi asiri. Wallahi kowa sai ya sani wallahi. Ba dai ni ba ne?
A ina kuma za ki je?
Ina zuwa aboki.
Kai, me ka tsaya yi a nan?
Sorry brother.
Get out, I said.
Watake, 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 watake. Watake, watake, watake,